الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda da kaddarawa shi da yarda shi ya sake ba mu wata dama ta dawowa a cikin wannan hili namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke gudanar da shi a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, daga nan wannan babban markaz na Sheikh Malam Habibu Lahu rahimahullah a nan birnin Maradi, Jamhuriyar Nijar, wanda a yau muna 23 ga watan tara, shine watan Ramadan mai albarka, hijira 1447, wanda yana daidai da 12 ga watan uku, miladiya 2026. Muna cikin tafsirin sura ta biyu, ita ce Suratul Baqara. A jiya mun yi karatu cikin wannan sura mai albarka, mun kwana ƙarshen aya ta 37. Yana a yau insha Allahu, tare da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, karatunmu zai fara farkon aya ta 38, wadan Allah Tabaraka wa ta'ala: qulna habitu minha jami'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To shine Allah ta'ala ya ce qulna habitu minha jami'a, muka ce ku sabka daga gare ta baki ɗai. Kenan kurrila al'amru, an sake maimaita umarni bil hubuti, da sabka. Kenan bayan can baya ma ai an gaya musu wannan kalma cewa qulna wa qulna habitu minha, nan kuma Allah ya ƙara kawo ta, kenan an karrara ta litta akidi, dan ƙarfafawa, wali bayani, dan kuma bayani, anna iqamata Adam wa dhurriyyatahu fil ardi la fil janna. Kenan bayani ta lalle dai zaman Annabi Adam da zurriya shi ya tabbata ne a cikin ƙasa, ba a cikin aljanna ba. Allah ta'ala ya ce fa imma ya atiyannakum minni hudan, ko da shiriya ta zo muku daga wajena, ai rasulun ab'athuhu lakum, ma'ana wani manzo ne da zan aika shi gare ku, wa kitabun anziluhu alaikum, da kuma wani littafi da zan saukar da shi gare ku. Faman tabi'a hudaya, to duk wanda ya bi shiriyata, ai mana amana bi wa amila bi ta'ati, ma'ana wanda duk ya imani da ni ya aiki da da'ata, wala khawfun alaihim, to babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma su ba su da bakin ciki. Ma'ana la yanaluhum khawfun, ba wani tsoro da zai samu su, wala hazanun, ko wani bakin ciki, fil akhirah, a lahira. Allah ta'ala sai ce wallazina kafaru, kuma wanda suka kafirta, Wa kadzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata da ayoyinmu, ai jahadu bima anzaltu, ma'ana suka yi musu da abun da na saukar, wa bima arsaltu, kuma suka yi musu da abun da na aiko. Kenan ma'ana shine kafaru. Ula'ika ashabun nar, to wa'ancan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawama ne a cikinta. Ai hum mukhladuna fil jahim, su masu dawama ne a cikin jahim. A'adana Allahu minha, Allah ya tsare mu daga gare ta.
Amin.
Ina min bidayati hadhihi al-aya ila ayati 142 warada al-kalamu an bani Isra'il. Kenan daga farkon wannan aya da za mu shiga, aya wadda za ta magana game da bani Isra'ila. To magana ce za a yi game da bani Isra'ila. Wa qad tahaddatha al-Qur'anu al-Karim bil ishab anhum. Haƙiƙa Alƙur'ani mai girma yayi magana da ainihin faɗaɗawa da tsawaitawa game da su banu Isra'ila. Bima yaqrabu min juz'in kamil, cikin abunda yana kusa ga hizbi guda ko juz'i guda cikakke, wanda duka yanzu nan zaka ga duka magana banu Isra'ila ce za a yi.
Na'am.
Wadhalika, to wannan ya dullu ala inayatil Qur'ani, yana nuni akan kula alqur'ani bi kashfi haqa'iqil Yahudi, da kwari duk abunda Yahudu suka cancanta, wa izhari man tawwat alaihi nufusuhum, da kuma bayyanar da abunda rayukansu suka nade akan shi, asharira, na ainihin sharrori, min khabathin, na daga mummuna, wa kaidin, da kaidi, wa tadmirin, da nau'i nau'i na darkakewa, hatta ya hadarahumul muslimun, har ya zan musulmai sun tsorace su. Amma wajhul munasaba, amma huskar munasaba ta aye, fa inna Allah, ko ta ayoyin, fa inna Allah ta'ala lamma da albashar, lalle Allah ta'ala lokacin da ya kirayi mutane ila ibadatihi, ya zuwa bautar shi, wa tauhidihi, da kadaitawa shi, aqama lin-nasi al-hujajul wadiha, ya tsaida ma mutane hujjoji bayyanannu, ala wahadaniyatihi, akan kadaituwar shi, wa wujudihi, da samuwar shi. Thumma zakkarahum, sannan ya tunatar da su, bima an'ama bihi, da abin da ya ni'ima da shi, ala abihim Adam, akan babansu Adam. Da bani Isra'ila khususan, yana ya kirayi bani Isra'ila keɓance, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, ila imani, ya zuwa yin imani, bi khatamin rusuli, da cikamakin manzanni, wa tasdiqihi, da gaskanta shi, fi ma jaa bihi anillah, cikin abin da ya zo da shi daga Allah. Li'annahum yajidunahu maktuban indahum fit tawrah, saboda lalle su sun same shi rubuce a wurin su a cikin at-Taura. Wa qad tafannana fi mukhatabatihim, ina haƙiƙa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo fanni fanni cikin magana da su. Fataratan da'ahum bil mulatafa, wani lokaci zaka ga Allah ya kiraye su da tausasawa. Wa taratan bit takhwifi, wani lokaci Allah zai kiraye su da tsoratarwa. Wa taratan bit tadhkiri, wani lokaci Allah subhanahu wataala zai kiraye su da ainihin tunatarwa, bin ni'ami alaihim, da ni'imomin da aka yi gare su, wa ala abaihim, hakanan ni'imomin da aka yi akan uwayensu. Wa ukhra, kuma wani lokaci kiran bi iqamatil hujjati, da tsaida hujja akan su, wa tawbihi, da zargi, ala su'i a'malihim, akan mugayen ayyukansu. Wa hakaza, kamar dai haka ne, in taqala min at-tadhkiri bin ni'amil 'am, Allah ya cirato daga tunatarwa da ni'imomi waɗanda suke na gaba ɗai, alal bashariya, da ya ga mutane, fi takrimi abil insaniya, cikin girmama baban mutane. Kenan ya koma ila tadhkiri bin ni'amil khassa, ya koma ya zuwa ambaton Ni'imomi ko tunatarwa da ni'imomi keɓantattu ala bani Isra'ila, wa'anda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yi su ga bani Isra'ila. Sai Allah ta'ala ya ce, ya bani Isra'ila zkuru.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بأهدي أوف بأهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ta'ala ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Yaqub, ma'ana ya aulad annabi Salih Yaqub. Kenan Allah ta'ala yana nihi ya ku ‘ya'yan annabi na kirki shine Yaqub. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuno ni'imata wadda na yi ta a gare ku. Ay udhkuru ma an'amtu bihi alaikum, ma'ana ku tuno abunda na yi ni'ima da shi gare ku, wa ala abaikum, haka nan kuma abunda na yi ni'ima da shi akan uwayenku, min ni'amin la tu'addu wa la tuhsa, na daga nau'i nau'i na ni'imomin da ba su kilguwa ba su lissafuwa, ma'ana suna da yawa. To ku tuno da su. Wa aufu bi ahdi, dan haka ku cika da alƙawali na, ai addu ma ahadtumuni alaihi, ku bayar da abin da kuka yi mini alƙawali akan shi, min imani wa ta'a, na daga imani da kuma biyayya. Ufi bi ahadikum, ni kuma zan cika da alƙawalin da na yi muku, ai bi ma ahadtukum alaihi, ma'ana zan cika muku da abin da na yi muku alƙawali akan shi, min husni thawabi, na daga kyakkyawan lada. Wa iyaya farhabun, kuma ni kadai ku ji tsorona, ai ikhshawni duna ghairi, ma'ana ku ji tsorona banda wani na. Wa aminu bima anzaltu, kuma ku yi iman da abin da na sabkar, min alqur'ani alazim, na daga alqur'ani mai girma, musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskanta ga abin da ke tare da ku, min at-taura, na daga at-taura, fi umuri tauhidi wan nubuwa, cikin al'amuran tauhidi annabtaka. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku kasance farkon kafircewa da shi, ai awwala man kafara, kar ku kasance farkon wanda ya kafirce, min ahlil kitabi, na daga ahlil kitabi. Fa haqqukum, haqqinku, an takunu awwala man amana, ku kasance farkon wanda ya ba da gaskiya, wanda ya imani. Wala tasharu bi ayati thamanan qalila, kar ku hurhura da ayoyina don ‘yan kuɗi kaɗan, ai la tastabdilu bi ayati, ma'ana kar ku hurhura da ayoyina albayyinatu, bayyananu, allati anzaltuha alaikum, wanda na saukar da ita gare ku, wa ta'amad duniya alfaniya, dan tattaka abun duniya wanda yake mai karewa. Ma'ana ko bayar da ainihin ayoyin Allah ko kuma a baku amfanin duniya, wanda amfanin duniya mai karewa ne. Wa iyaya fattaqun, kuma ni kadai ku ji tsorona, ai khafuni duna ghairi, ma'ana ku ji tsorona banda wani na. Allah ta'ala ya ce, wala talbisul haqqa bil batil.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ta'ala ya ce, wala talbisul haqqa bil batili, kuma kakku garwaya gaskiya da ƙarya, ai la takhlitul haqqal munazzal min Allah, ma'ana kakku garwaya gaskiya wadda aka saukar daga Allah, bil batil, da ƙarya, allati takhtari'unahu, wadda kuke kirkirarta. Wala tahrifu ma fi taura, kakku juyar da abin da ke cikin at-taura, bil buhtan, Da kirkiran ƙarya, allazi taftaruna, wanda kuke kirkire shi. Wa taktumul haqqa, ku zanki ɓoye gaskiya, ai wala tukhfu ma fi kitabikum, kakku ɓoye abin da ke cikin littafin ku, min awsafi Muhammadin alaihi salam, na daga sifofin Annabi Muhammad alaihi salam. Wa antum ta'lamuna, alhali ku kun sani, annahu haqqun, cewa lalle shi gaskiya ne, aw halu kaunikum alimina, ko kuma halin kasance ku kuna masu sani, bi dararil kitman, da cutarwar da ke da kwai na ɓoye gaskiya. Wa aqimus salata, kuma ku tsai da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'ina, kuma ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Ay addu ma wajaba alaikum min as-salati waz zaka, ma'ana ku bayar da abun da ya wajaba akan ku na daga sallah da zakka. Wa sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da masu sallah, bil jama'a, tare da jama'a. Kenan wannan aya sun yi nuni ya zuwa, kenan tana nuni ne ya zuwa sallar jami'i. Gane ko? Tun daga yanayin nuna cewa ku yi sallah tare da masallata a cikin jama'a, aw ma'a sahabi Muhammadin alaihi salam, ko tare da sahaban Annabi Muhammad alaihi salam. Kenan duka dai nuni ne ya zuwa sallar jami'i, tunda ko da tare da sahaban Annabi ne dai, kenan ai cikin jama'a ne aka yi shi. Kenan la tazalul ayat, kenan ayu dai ba su gushe ba, ta tahaddasu an Bani Isra'ila, har yanzu dai suna magana game da Bani Isra'ila. Wa fi hadhihi al-ayat, to cikin wa'annan ayoyi, dhammun wa tawbikhun lahum, zargi ne gare su, ala su'i sani'ihim, akan mugun aikin su, haythu kanu ya'muruna bil khairi, ta yadda sun kasance suna umarni da alheri, wala yaf'alunahu, ba su aikata shi, wa yad'una an-nasa ila al-huda, kuma suna kiran mutane zuwa shiriya, war rashadi, da shiriya, wala yattabi'unahu, amma ba su bin wannan shirye. Kenan ya zo daga cikin dalilin sabkar aya cewa wannan aya ta sabka ne cikin wasu daga cikin malaman Yahudu, wa'anda kanu yaquluna li aqribaihim, sun kasance suna ce ma makusantansu, alladhina aslamu, wa'anda suka musulunta, suna ce musu uthbutu ala dini Muhammadin fa innahu haqqun, ku tabbata akan addinin Annabi Muhammadu, lalle shi gaskiya ne, ku riƙe shi, addinin nan na Muhammadu gaskiya ne. Mun gane ko? To fa kanu ya'muruna an-nasa bil imani wala yaf'aluna. Kenan sun kasance suna umarnin mutane da imani, amma su ba su aikata, domin sun ce ku riƙe wannan addinin gaskiya ne, amma su ba su riƙe shi ba. To kenan kaga sun umarci mutane da su yi imani, su riƙe imani, su aikata imani, gaskiya ne, amma su sun ƙi. To dalilin haka ne sai Allah ya sauko wannan aya dan ya zarge su, dan ya nuna sun yi abun zargi. Allah ta'ala yake cewa ata'muruna an-nasa bil birr.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
To kenan shine yukhatibu Allahu ahbar al-yahud, Allah ta'ala yana magana da malaman Yahudu, fa yaqulu lahum ala sabil at-taqri' wa at-tawbih. To Allah ta'ala yana faɗa musu akan hanyar ƙwanƙwasarsu da kuma zarginsu. Yace ata'muruna an-nasa bil birri, shi ku umarni mutane da aikin alheri, ay tad'una an-nasa ila alkhairi wa ila al-imani, kuna kiran mutane zuwa ga alheri da kuma zuwa ga imani, bi Muhammadin, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa tansawna anfusakum, ku manta da kawunan ku, ay tatrukunaha fala tu'minuna wala taf'aluna alkhaira, ma'ana ku bar kanku Ba ku yin imani kuma ba ku aikata ai alheri. Wa antum tatluna alkitab, alhali ku ba kuna karanta littafi. Ai halu kaunikum taqra'una at-taura, halin kasance ku kuna karanta at-taura. Wa fihi sifatu wa na'atu wa fihi sifatu wa na'atu Muhammadin alaihi salam. Mun gane ko? Alhali a cikin shi at-taura akwai sifa ta Annabi Muhammad alaihi salam. To me yasa ba za ku yi imani ba, amma sai ku ƙi yin imani, sai ku ce ma wasu su yi imani? Gane ko? Afala ta'qiluna, shi ba ku da hankali ne? Ai afala taftununa wa tafhamuna, shi ba ku tunane ku fahimta anna zalika qabihun, jawan ga mummuna abu ne, fatarji'una anhu, ku dawo da gare shi. To kun ji asalin sabka aya tana magana ga malaman Yahudawa. To amma abin da ake lura da shi umumin lafazi, ba khususin sababi ba. Gakka ce a'a ba ruwana ke na Yahuda ake ni. A lafazin ya game duk wanda ya yi aiki irin nasu, ta aya ta shahe shi. Mun gane ko? Aya ta shahe shi. Kenan ko mu da ba malaman Yahuda muka aikata haka nan, to mun shigo ciki. Duk abin da za ka cewa a yi na alkhairi kai ka kiya, ko ka ce a hannu kai ka aikata, to wannan ka yi aiki irin na Yahuda, ka yi kamanceceniya da su. To don haka kenan dai mun ji asalin sabkar aya, lalle malaman Yahudu ne ke irin wannan aiki. To amma yanzu ta zanga mamma ga duk wanda ya aiki irin wannan. Kuma bayyana lahum ta'ala tariqat taghallub alal ahwa'i wash shahawat. Sannan Allah ta'ala ya bayyana musu hanyar da za su rinjayi son ransu da sha'awoyinsu. An gane ko? Gina hanyar da ko ayyukan da in suka aiwatar da su za su iya su rinjayi son ransu, za su iya su rinjayi sha'awoyinsu. Wattakhallusu min hubbir riyasa wa sultanil mal, da hita daga son shugabanci da son ainihin samun mallakar dukiya. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce wasta'inu, ay utlubul ma'unata ala umurikum kulliha. Ku nemi taimako, ma'ana ku nemi taimako akan al'amuranku duka, bis sabri was sala, da haƙuri da kuma yin sallah. Ai bi tahammuli ma yashaqqu ala nafs, ma'ana haƙuri shine ɗauka abin da yana da tsananin wahala ga zuciya, min takalifin shar'iyya, na daga ɗore-ɗoren shari'o'i. Kenan domin shari'o'i da aka shar'anta mana, in ba mutum ya nemi taimako da haƙuri ba, ba zai iya ɗauka ba. Gane ko? Za ka ga wanda bai samu wannan taimakon ba, salloli wa an gaba guda biyar jin su yake wani ƙaton nauyi ne aka aza mai, kai ka ce wani ƙaton dutse ne aka aza mai, aka ce so ake ya tashi da shi. Gane ko? To daɗa bale a yi magana azumi, bale a yi magana yin hajji. To amma wanda ya nemi taimako da haƙuri, Allah ya ba shi haƙuri da jimriya, to sai ga abu ne mai sauƙi. Cikin jam'i ya ba da salloli ba wani wahala. In watan Ramadana ya zo ya ɗauki azumi ya kai shi, ya yi 30 ko 30 ba ɗaya, ba wani matsala. Gane ko? Kaga ko tangaɗawa ma bai yi ba, kamar bai yi ba. To wannan ne samun taimakon Allah ne akan haƙuri. Sannan haka nan ku nemi taimako akan al'amuran ku da yin sallah. Ai wa bis salati allati hiya imaduddin, ma'ana ku nemi taimako akan al'amuran ku da yin sallah, wadda ita ce ginshikin addini. Shi ma idan kana son ka ga sauƙi cikin lamuranka, to ka riƙe sallah, ka girmama sallah, ka ba sallah matsayi. Girmama sallah yana sa ka zanki ganin haske cikin al'amuranka na duniya, sawa'un kasuwanci ne, wani aiki kake yi, za ka ga haske ciki saboda ka yi riko da sallah. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa innaha, kuma lalle ita Ai as-sala, ma'ana ita sallah, la kabiratun, ai shaqqatun wa thaqilatun. Kabiratun ɗin nan ma'ana mai wahala ce, mai nauyi. Gane ko? Sallah ba ta da sauƙi sai in Allah ya arzuta ka tsoron Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce illa alal khashi'ina, sai dai akan masu tsoron Allah, ai al mutawadi'ina al mustakinin, masu kaskantar da kai, alladhina safat nufusuhum lillah, wanda rayukansu sun tace ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yadhunnuna, wa'anda suke tabbatarwa, ay ya'taqiduna i'tiqadan jaziman, ma'ana suke kudurcewa kudurcewa yanke, la yukhalituhu shakkun, babu wani shakku da ke garwayewa da shi, annahum mulaqu rabbihim, cewa lalle su masu haɗuwa da ubangijinsu ne, ay sayalquna rabbahum yawmal ba'th, ma'ana za su haɗu da ubangijinsu ranar tashi, fa yuhasibuhum ala a'malihim, sai ubangijinsu yayi musu bincike akan ayyukansu. Wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun tabbatar, sun kudurce kuduri yanke ce lalle su masu komawa ne zuwa gare shi, ai mi'aduhum ilaihi yawmaddin, ma'ana makomarsu zuwa gare shi ne a ranar sakamako. Thumma zakkarahum ta'ala bi na'amihi wa ala'ihi al'adida, sannan Allah ta'ala ya sake tunatar da su da ni'imomin shi masu adadi, marratan ukhra, wani karo. Faqala, Allah ta'ala ya sake cewa: ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
To Allah ta'ala ya ce: ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya ku banu Isra'ila, ma'ana ya'yan Yaqub, ku tuna ni'imata wadda na yi gare ku, bi shukri alaiha bi ta'ati, ta hanyar godiya akan ita ni'imai ta hanyar yi mini da'a. Kenan kullum ashe aikin da'a, ayyukan da'a su ne godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba irin yadda wasu jahilai ke ganin cewa a'a, yin aikin asha duka cikin godiya ne. Kaga mutum ya samu karuwa ko ta arme ko ta haihuwa, ya kira makaɗa da maraya, an tashi an hole an sheƙe aya, kuma ce ai ka san abun godiya Allah ne. Gane ko? Ga nan ana hiddo abun ana cewa gode ma Allah bi ta'ati, godiya ga Allah da hatan yayi mai da'a. Wa anni faddaltukum, kuma ku sani cewa lalle ni na hihita ku, ai faddaltu aba'ikum, ma'ana na hihita iyayenku, ala al'alamina, akan halittu, ai alami zamanihim, ma'ana halittun zamanin su, bi irsalin rusuli, ta hanya aiko manzanni, wa inzalil kutubi, da saukar da littattafai, wa ja'alihim sadatan wa muluka, da kuma sanya su shugabanni kuma masu mulki. Wa tafdilil aba, hihita uwaye, sharfun lil abana'i, ɗaukaka ce da daraja ga su yaya. Kenan idan aka baka labari iyayenka masu daraja ce, masu matsayi, to kai ma daraja ce wannan gare ka. Allah ta'ala ya ce: wattaqu yawman, ku yi tsoron wani ne, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wadda wata rai ba ta saka ma wata rai da komi. Ai khafu zalika al-yawmur rahib, ma'ana ku ji tsoron wannan yini mai hirgitarwa, mai tsoratarwa, alladhi la taqdi fihi nafsun an ukhra shay'an, wadda babu wata rai da za ta hukunta wani abu ga wata rai, min al-huquq, na daga wasu haƙoƙi, wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba a karɓar ceto da gare ta, ai la tuqbalu shafa'atun fi nafsin kafiratin billahi abada, ma'ana ba a karɓar ceto a cikin rai wadda take ta kafirce ma Allah har abada. Kenan nan ne cewa ba a karɓar ceto, Ba duka ceto ba, kenan ba a karɓar ceto ga rai wadda take kafira. Kafiri ba a karɓar ceton shi, duk yadda ake son a cece shi Allah bai amsa wannan ceton. Don haka ba yana nuna ba kenan babu ceto kwata-kwata, wanda yana daga cikin ayoyin da 'yan Kala Kato ke ɗauka su ce babu ceto, saboda ai an ce wala yuqbalu minha shafa'atu, alhali nan ana nihin kafiri wanda ya kafirce ma Allah, in ka zo ka cece shi Allah bai amsa. Gane ko? Ai la tuqbalu shafa'atun fi nafsin kafira billahi abada, wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba a karɓar fansa da gare ta. Ai la yuqbalu minha fida'un, ba a karɓar fansa da gare ta. Wala hum yunsaruna, kuma su ba a taimakon su. Ai laysa lahum man yamna'uhum, ba su da wani wanda zai hana su, wanda zai kare su. Wa yunjihim min azabillah, ya tserar da su daga azaba Allah, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tseratar da su. Kenan duk ba su da wannan. Lamma qaddama ta'ala dhikra ni'amihi ala bani Isra'il ijmalan, yanzu lokacin da Allah ta'ala ya gabatar da ambatan ni'amihi, ni'imomin shi, ala bani Isra'il, da ya ga banu Isra'ila a jumulce, bayyana ba'da zalika a qasama tilkan ni'am. To sai bayan haka Allah ta'ala ya bayyana kakkaso wa'ancan ni'imomi ala sabili tafsil, akan hanyar rarrabewa, liyakuna ablagha fi tadhkir, dan ya zan shine mahi kai kololuwa cikin tunatarwa, wa ad'a ila shukri, kuma shine mahi kira zuwa ga godiya. Fa ka'annahu qal, kamar shi ya ce uzkuru ni'mati, ku tuno da ni'imata, wa dhkuru, ku tuno, idh anjaynakum, lokacin da muka tserar da ku, min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna. Wa dhkuru, ku tuno, idh faraqna bikum al-bahra, lokacin da muka rabe teku da ku, ila akhiri, har zuwa dai ƙarshen shi na ambaton ni'imomi daban-daban da Ubangiji subhanahu wataala ya ga banu Isra'ila, kamar yadda za mu gani cikin ayoyin da za su. Wa kullu hadhihi ni'am, kuma dukkan wa'annan ni'imomi, tastad'i shukra al-mun'imi, tana kiran a gode ma wanda yayi ni'imai, jalla wa ala, shine Allah jalla wa ala, wala kufranahu wa isyanahu, ba a kafirce mishi ba, ba a saba mishi ba. Shine Allah ta'ala ya ce wa idh najaynakum min ali fir'auna. Aha.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To Allah ta'ala ya fara ƙididdiga ni'imomin kamar da muka ambata akan tafsili daban-daban, ya kilga masa ɗaya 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 ɗaya. Bayan can ya ambata izkuru ni'imati so biyu, ku tuna ni'imomi na da nemo. Kaga nan an kawo su jumulce. To yanzu Allah ta'ala zai yi su dalla dalla, ya hausa su, ya ambata ɗaya bayan ɗaya. Ya fara da wannan wa idh najaynakum, ku tuna lokacin da muka tsere da ku, ai udhkuru ya bani Isra'il, ku tuna ya ku bani Isra'ila, ni'mati alaikum, ni'imata da na yi gare ku, hina najaitu aba'akum, lokacin da na tserar da iyayenku, min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna, ai min batshi fir'auna, daga damƙar fir'auna, wa ashiya'ihi al'utatu, da kuma ainihin mutanen shi waɗanda suke masu tsaurin kai. Wal khitabu lil abna'i al mu'asirina, wannan magana ce ake da ga ƴaƴa na banu Isra'ila wanda suke zamani lin nabi, zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa anna ni'mata 'ala al-aba ni'matun 'ala al-abna, sai dai cewa lalle ni'ima da aka yi ga uwaye to ni'ima ce ga ƴaƴa. Yasumunakum su al'azabi, kenan su wa'annan mutanen fir'auna da muka tseratar da ku daga hannunsu suna ɗanɗana muku mugunya azaba. Ay yulunakum wa yudhiqunakum, suna ainihin ɗanɗana muku ashaddal azabi, mahi tsananin azaba, wa afza'ihi, Mahi hirgitarwar shi. Gashi nan azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku maza. Kaga wannan azaba ce, kuma azaba wadda take mai tsanani, a ce ka haihi ɗa an kama shi an yanke, ba an ɗauke shi ba an kai shi wani wuri an aje, ba an ƙwace shi ba wanda kana tunanin dai yana da rayuwa, an yanka shi. Kaga azaba ce. Ay yuzabbihuna dhukur min al-aulad, ma'ana suna yanke 'ya'ya maza kenan, maza daga cikin 'ya'ya. Wa yastahayuna nisa'akum, kuma suna rayar da 'ya'yanku mata. Ay yastabquna al-inath, suna barin 'ya'ya mata ala qaidil hayati, akan kulli na rayuwa, lil hidima, dan su zanke musu hidima. Kenan su ma 'ya'yan matan da aka bari su zan bayi gare su, su zan masu hidima gare su. Kenan sun an sanya su cikin kullin rayuwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Cikin wannan akwai jarabtawa mai girma daga Ubangijinku. Ai fi ma zukira, cikin abin da ya ambata, min al'azabil muhin, na daga azaba wulakantatta, min adhabahi, na daga yankewa, wal istihya'i, da kuma rayarwa, mihnatun wa ikhtibarun azimun lakum. Akwai jarabtawa wadda take mai girma gare ku, min jihatihi ta'ala, daga wajen shi Allah ta'ala, bi taslitihim alaikum, ta hanyar sallata su akan ku, liyatamayyazal birru min alfajir, dan mai da'a ya bambanta daga wanda yake fajiri. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Kenan wannan ni'ima ce ta ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙididdiga banu Isra'ila. Ta gaba sai ya ce, wa idh faraqna bikum al-bahra.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
To, abin nan ni'ima ta gaba sai ya ce, wa idh faraqna bikum al-bahra. Har yanzu ku tuna lokacin da muka rabe teku da ku. Ai uzkuru aidan, ku tuno dai kuma, idh falaqana lakumul bahara, a lokacin da muka kece teku gare ku, hatta zaharat lakumul ardu alyabisa, har ƙasa busassa ta bayyana gare ku, fa mashaitum alaiha, kuka tayi akanta. Kenan lokacin da suka tahi za su ƙetare teku, Fir'auna da mutanen shi suka biyo bayan su. Suna nan, suna nan, suna nan, sun kai ga teku, kuma suka waiwaya suka ga ainihin Fir'auna nan da mutanen shi ya kwaso gayya, ya ce a tai a faɗa mutanen Annabi Musa, banu Isra'ila, a kakkashe su. Lokacin da suka ga haka, ƙala ashabu Musa inna la mudrakun. Wa'annan mutane na Annabi Musa suka ce lalle mu wa'anda za a tardawa ne, shikenan ta ƙare mu. Domin ɗayan biyu, ko dai su tsaya mutanen Fir'auna su kakkashe su, ko kuma su yi ta faɗawa cikin teku, shi ma dai har yanzu mutuwa ce. Annabi Musa ya ce musa, a ku yi haƙuri, kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Bai yiwa a tarda mu, Ubangiji na yana tare da ni, zai shiryar da ni yadda za a yi. To haka ko aka yi. Allah ta'ala ya ce sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, an idrib bi asakal bahar, ka daki wannan teku din da sandarka, sandar shi wadda ke hannun shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya bige wannan teku, ya ba wannan teku kashi da ya. Kuma kawai haka nan saboda ƙarfin imani bai shakku ba, bai shakku ba. Saboda in ba ƙarfin imani ba sai ka ga to ina alaƙa teku da sanda? Sanda me za ta yi ma teku?
Gaskiya ne.
Mun gane ko? Me za ta yi ma teku? To kawai ko yayi haka nan sai ya bige teku, fanfalaka fakana kullu firqin ka tawdil azim. Ko da ya buga sai ko ta yi teku sai ya tsage, kowane ɓangare sai ya zan kamar wani ƙaton dutse. Shike sai suka ga hanya, sai suka yi ta tahiya, suka yi ta taya, suka yi ta taya. Su kuma Fir'auna da mutanen shi, ko da suka ga hanya cikin ruwa, Sai su ma suka shiga.
An yi dan su.
Muna gane, su ma suka bi su, saboda mi? Su sun yo zuciya so suke dai su tarra su, su babbake su. Suna taya, suna taya. Lokacin da su mutanen Annabi Musa sun hita duka, shi kun Fir'aun da mutane sun zo tsakiya duka, sai ruwa suka koma ruwa, suka game tare da ikon Allah subhanahu wataala, sai kenan suka nuce. To ita ce wagga ni'ima, wagga babban ni'ima ce, ita ce nan yake Allah subhanahu wataala yake tunatar da su cewa idza faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum, ku tuna lokacin da muka rabe teku da ku, muka tserar da ku, wa aghraqna ala fir'auna. Kun gani, sai muka nutsar da mutanen fir'auna. Aina jainakum min al-ghariqi, ku muka tserar da ku daga nutsewa daga cikin ruwa, wa aghraqna fir'auna, muka nutsar da fir'auna, wa qaumuhu, da mutanen shi, wa antum tanzuruna, kuma ku kuna kallo. Kaga aya ta kai aya, saboda lokacin da su duka sun hita daga gaɓar teku, suna kallo, tekun ya koma ruwa, mutanen fir'auna an shahe da su. Shine Allah ta'ala ce wa antum tanzuruna, kuna kallo, ku da kanku kun san babban ni'ima ce aka yi muku. Ai wa antum tushahiduna zalika, ku kuna ganin haka. Faqad kana ayatun bahira, haƙiƙa ya zan aya ce cikakka, min ayatin lahi, daga cikin ayoyin Allah, fi inja'i awliyaihi, cikin tseratar da ainihin masoyan shi, wa ihlaki a'da'ihi, da kuma hallakar da ainihin maƙiyan shi. To wagga ni'ima ta biyu kenan. Kaga ita ma ta kai ni'ima.
Gaskiya.
Sai ta uku, Allah ta'ala ya ce wa idh wa'adna Musa.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Thumma afawna ankum.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
To ni'ima ta uku, Allah ta'ala yake ce masu banu Isra'ila, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan, kuma ku tuno lokacin da muka yi alƙawari da Musa dare 40. Ai wa'adna Musa, mun yi alƙawari da Musa, an nu'tiyahu at-taura, cewa za mu bashi at-taura, ba'da 40 laila, bayan kwana 40. Wa kana zalika ba'da najatikum wa ihlaki fir'auna. Kenan wannan ya kasance bayan tsiranku da hallakar da fir'auna da aka yi. In gane ko? Kenan bayan wannan an tsirar da su, an hallakar da fir'auna, kuma sai Allah ta'ala ya alƙawari da Musa nan da kwana 40 zai zo a bashi littafi, a bashi at-taura. Shikenan da lokaci yayi, Annabi Musa ya tahi, thumma takhadhtum al-ijla min ba'di, sannan ku kuma kuka riƙi ɗan maraki abun bauta ko bayan shi. Ai ba'da ghaibatihi ankum, bayan ya faku daga gare ku, hatta zahaba, hina zahaba limiqati rabbih. Gane ko? Lokacin da ya tafi ga miƙatin Ubangiji shi, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya alƙawari da shi. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Gani, da 30, kwana 30 aka yi, shikenan sai Allah subhanahu wataala ya ƙara masa kwana 10, sai lokacin ya cike kwana 40, wanda zai je ya haɗu da Allah subhanahu wataala, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ainihin wannan littafi na at-taura. To lokacin da ya tafi ya bar su, ya bar ɗan uwan shi Haruna ya ci gaba da halifanta shi. To amma duk da haka nan sai aka samu kangarewa ta hanyar jagorancin wani wanda ya kangare, wanda ake ce ma Asamiri. Sai ya hiddo musu ɗan maraƙi, ya ƙera shi, wanda yana da ruri, ya mai yadda in iska ya shigo cikin shi zai zama ke ba da ruri, yana ruri hakan ga, yana wani kuka. Sai ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Ya ce kun ga Allah kuma shine Allah Annabi Musa, mantawa yayi bai gaya muku ba. Mun gane ko? Shikenan sai shine na Allah ya ce sun mattakhadhumul ijla min ba'di, kawai kuka kama dan mariki bayan ya tafi kuka ɗauke shi Allah. Gane ko? Wa antum zalimuna, ko kuna azzalimai, ai mu'taduna fi tilkal ibada, Kuna masu ƙetare iyaka cikin waccan ibada, zalimuna li anfusikum, kuna masu zaluntar kawunan ku. Thumma afauna ankum, sannan muka yahe muku, ay tajawazna an tilkal jarima ash-shani'a, muka yahe ga wancan lahi mumuna. Mun gane ko? Min ba'di zalika, bayan haka, ai min ba'di zalikal ittikhadh almutanahi fil qubhi, bayan wannan riƙon da kuka yi ma dan maraƙi wanda yake ya kai ƙololuwa cikin munanci. Saboda ɗan maraƙi wanda yake bai magana, wanda ƙera shi ne aka yi, ba ma ɗan maraƙi ba wanga mai motsawa, ƙera shi ne aka yi, kuka riƙe shi, Allah, ai abun yayi muni. Don Allah subhanahu wata'ala ya ce sai ya yaye musu, la'allakum tashkurun, da haƙiƙa kai ko ku gode, ai li tashkuru ni'matallah, dan ku gode ma ni'imomin Allah alaikum da ya gare ku, wa tastamirru ba'da zalika ala ta'a, ko ainihin ci gaba bayan haka akan ayyuka na da'a ga Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan ni'ima ta uku da Allah ya yi musu cikin ni'imomin da yake ƙididdigawa akan tafsili dalla dalla. Ta huɗu, Allah ta'ala ya ce wa idza ataina Musa alkitaba.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah ta'ala ya ce wa idza ataina Musa alkitaba wal furqana, kuma haka ku tuna lokacin da muka ba Annabi Musa littafi da kuma mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ai wadhkuru ni'mati, ma'ana ku tuno ni'imata aidan, hina a'taitu Musa at-taura, lokacin da na ba Annabi Musa at-taura al-fariqa bainal haqqi wal batil, wadda ita wannan at-taura mai rabewa ce tsakanin ƙarya da gaskiya. A cikinta zaka ga abin da ke na ƙarya, zaka ga abin da ke na gaskiya. Wa ayyatuhu bil mu'jizat, kuma na ƙarfahe shi da mu'jizozi kamar sanda da hannu da sauran ayoyi da aka bashi wanda yake gwada ainihin cewa shi annabi ne. Tunda ayoyin da aka bashi ayoyi guda tara ne aka bashi. Kenan su sanda da wannan hannu suke gaba-gaba. Amma aljarad wal qummal wad dafadi wad dama duka ayoyi ne. Haka Allah ya kira su ayatun mufassalat, ayoyi ne wanda suke rarrababbu. To duka Allah ta'ala ya wannan ya ce la'allakum tahtadun, dan haƙiƙa ku ku shiryu, ai likai tahtadu, dan ku shiryu, bitadabburi, ta hanyar lura, fiha, a cikin ta ita wannan ayoyi, wal amal bima fiha min al ahkam, da kuma aiki da abin da ke cikin ta na daga ainihin hukunce hukunce. To yanzu ba da an zakkarahum ta'ala bin ni'ami, bayan Allah ta'ala ya tunatar da su da ni'imomi, bayyana launan min alwani tughyanihim. Gane ko? To yanzu ayyun da za su zuwa, Allah ta'ala sai ya bayyana wani launi daga cikin laununnukan ƙetare iyakarsu, wa juhudihim, da musunsu, wa tabdilihim li awamirillah, da kuma yadda suke hurhura umarnonin Allah, wa hum ma'al kufri wal isyan, su kuma suna tare da kafirci da sabon Allah. Yu'amaluna bil lutfi wal ihsan, ana musu mu'amala da tausasa da kyautata. Kenan tare da kahirci da sabon Allah da suke ciki, amma su sa ai musu mu'amala ta tausasa da kyautata. Wa ma aqbahum min ummatin, babu wata al'umma da ta hisu muni, wa ma akhzahum, babu wadda ta hisu kaskanci. Qala at-Tabari, Imam Tabari ya ce lamma taba banu Isra'ila min ibadati al-ijli, lokacin da banu Isra'ila suka tuba daga wannan bauta ta dan maraki, amara Allah ta'ala Musa, sai Allah ta'ala ya umarci Annabi Musa an ya khatara min qaumihi rijalan, ya zabi wasu mazaje daga cikin mutanen shi, ya tadiruna ilaihi min ibadati al-ijli, wanda za su kai hamzarinsu zuwa ga reshe subhanahu wata'ala daga bautar dan maraƙin da suka yi. Gane ko? Ina za su je su nuna ma Allah lalle sun yi kuskure, sun yi laifi. A samu wasu mutane wa'anda Annabi Musa zai tafi da su a je can ga miƙati, Ko su kai kukansu. Fakhtara Musa 70 rajulan min khiyarihim. Annabi Musa ko ya zaɓi namiji 70 daga cikin zababbinsu, kamar yadda ya zo ƙarar cikin nassin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya ce: "Wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina." Ko?
Na'am.
Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 don haɗuwa da mu a miƙatinmu. Wa qala lahum, ya ce musu: "Sumu wa tatahharu wa tahharu thiyabakum." Yace ku yi azumi, ku yi tsarki, ku tsarkake tuhahinku. Fa fa'alu, sai suka aikata haka. Wa kharaja bihim ila Tur Sina. Annabi Musa ya hita da su zuwa dutsen Sina'a, wanda dama a can ne yake haɗuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa qalu li Musa, sai suka ce wa Musa: "Utlub lana an nasma'a kalama rabbina." Ka nema mana mu saurari maganar Ubangijinmu. Fa qala: "Af'alu." Annabi Musa ya ce: "Zan aikata." Falamma dana Musa min aljabali, lokacin da Annabi Musa ya kusanci wannan dutse, wa alaihi alghamamu hatta tagashal jabala kullahu. Kenan sai wani girgije ya sauko a kan shi har sai da ya lulluɓe dutsen duka. Wadana alqaum, sai waɗannan mutane suka yi kusa, hatta idza dakalu fil ghamam, sai da suka shiga cikin ai wannan girgije, waqa'u sujuda, sai suka faɗi suna masu sujada. Wa sami'u Allah yukallimu Musa, sai suka ji Allah yana magana da Annabi Musa, ya amurhu yanhahu, yana umarnin shi ya ai kaza, ai kaza, ai kaza, yana hana shi a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza. Su suna ji, magana dai suke ji amma ba su gani. Falamma kashafa an Musa al-ghamam, lokacin da wannan girgije ya yaye daga Annabi Musa, aqbala ilaihim, sai Annabi Musa ya huskanto su. Faqalu li Musa, da ya taho wurin su suka ce ma Annabi Musa: "To fa ai ta tashi ba an tashi kenan." Muna da sauran lokaci.
Lokacin ma yadda.
To, a ƙyale shi nan tunda ya kare nan za mu sai mu ɗauke shi matashin karatu na gobe insha Allah.
Allah ya.
Abinda muka karanta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladar shi, inda muka yi da kuskure ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara shi saboda gaba. Bukatocin mu duniya da lahira Allah ya biya mana. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadodin da muke gabatarwa a cikin wannan wata, tun daga azumi da sauran salloli da karatun Alƙur'ani da sauran zikirori. Ya Allah ya sanya mu daga cikin ‘yantattu daga shiga wuta a cikin wannan wata mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
آمين.
ونسألك يا الله أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وارفع درجاتنا، بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.